Baba Suda, Sarkin Labari.
Sun yi gangami maza da mata sun kama Event Center, wai a haɗaɗan jajjame azumi ne yake zuwa za su yi ban kwana da mai gidansu sheɗan kai kaji.
To sun ce dai za su yi da shi tun daga yau ma sun ce za su je ilganci. An yi sallama da shi har abada.
To guri ya yi guri DJ har ya sauka zai dasa gangar sheɗan ɗin.
Ni mun zo abin nan ne kiɗa.
To yara yaran mata na gurin dai sun fara tambaya wai tunda an gayyaci shaiɗan ɗin to ya fito fili su girgiza da shi yana ina ne ba su gan shi ba.
A'a, ban gan shi ba.
To kafin ya bayyana ya fara turo ‘yan barandansa aljanu sun bige wata.
Aljanu ta tayar.
Tabɗijan, to za dai mu jiya aka ƙare, don aljanin sun je su ɗebi rabansu sai ga ‘yan Hizba su ma sun je su kama nasu, ashe su ma kati ya isar musu. Kuma za dai mu ji shin tsakanin ‘yan Hizbar da aljanin su waye suka fi kwasar kaso mafi yawa. A shafukan sada zumunta kuma har yanzu batun gobarar kasuwar sun gace ludayin take a kan ɗau, to ba ma fa su kaɗai ba ne har da wasu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Wai ko nasara na jin tsoronki, kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS ta ce ta hanyar samar da ingantattun bayanai da kuma aiki da su ne za a iya magance ƙalubalen da fannin lafiya, ilimi, tsaro da noma ke fuskanta a ƙasar nan. Shugaban hukumar Prince Adeyemi Adeniran ya bayyana hakan ne yayin ziyarar ganin yadda aikin tattara bayanan ke gudana a nan Kano. 'Yan bindiga a jihar Neja sun sake kai mummunan hari a wasu ƙauyuka da ke cikin ƙaramar hukumar Borgu, inda suka kashe kusan mutane 30 tare da sace mutane da dama da kuma ƙona gidaje da shaguna. Jam'iyyar ADC ta soki halartar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gasar kamun kifi a Argungu, tana mai cewa matakin ya zo ne a lokacin da ake fuskantar matsalar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Usman Abdullahi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun sabuwar dokar hana matan aure zaman majalisa a ƙofar gida a bakin layi ko kuma zaman yin hira a gun mai siyar da kayan miya a unguwar Jiddafo da ke ‘'yan kusa ƙaramar hukumar Kumbotso.
A cikin saƙonnin da kuka turo mana don bayyana mana ra'ayoyinku, akwai saƙon Sunusi Sani Dala, inda ya ce, "Masha Allah, madalla da samun haɗin kan mutane, maza ku kula da kiwon da aka baku, mata ku kiyaye haƙƙin aure." Shamsu Babaran Kishe ka ce waye, gaskiya wannan hukunci yayi. Mansur Sani unguwar Taike ga saƙonka, inda ka ce su da wannan batun ya yi min daɗi. Mu ma a unguwarmu abin da ya kamata kenan a fara domin kare haƙƙin aure. To fa, lallai ya kamata mazajen wannan unguwa ku jawo matan ku kunne, in ba haka ba mutum zai amsa kira. Sako daga Nafi'u Yusuf ɗan Bagina. Shugaban ya Yakubu ɗan Dinshe cewa wannan doka ta yi daidai, da fatan sauran unguwanni za a kiyaye. Abdullahi Bala Gagarwa da Honorable Abubakar da Abdullahi Bala Indabo su ma sun bayyana mana ra'ayinsu, sai dai lokaci ba zai bar mu mu ambata ba.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wani taron tsula tsiya da shuka baɗala ya gamu da tutsin dakarun Hizba a nan Kano.
Domin dai bayan maza da mata ‘yan taro sun yi gangami sun kama Event Center, wai za su haɗe su ɗan jajjami, azumi ne yake zuwa, za su yi ban kwana da mai gidansu sheɗan, kai kaji, kuma bugu da ƙari sai da suka yi kwanaki suna raba kati guri-guri, kowa ya je, maza da mata sun taru. Shi ma kuma DJ mai gangar sheɗan ɗin ya riga ya sauka, har ma ya fara kiɗawa, maza da mata sun shigo suna ta girgizawa. Kuma ana cikin hakan sai aka fara jin tsuwa da kuwa irin ta jiniya, har an ɗan tsaya ana karface ‘yan sanda ne, sai wasu suka ce ai ‘yan kwana-kwana ne za su je sun ga su kai ɗauki ana kashe wuta. Ashe ba ‘yan kwana-kwanan kashe wuta irin ta gobara ba ne, ‘yan kwana-kwanan kashe wuta irin ta saɓan Allah ne, dakarun Allah ‘yan Hizba. Kuma har sun mai da kai sun ci gaba, sai kawai suka rinƙa ji ana takabbara ana shigowa, ai kuwa sai suka watse. Amma dai duk da hakan sun samu nasarar kama mutane maza da mata guda tara. Kuma bayan an taho da su shalkwatar hukumar Hizbar an fara tambayar su, ina batun mai gidansu sheɗan ɗin wanda suka yi taron saboda shi za su yi bankwanan. Sai suka ce, i tabbas an gayyace shi amma fa bai zo ba dan babu wanda ya gan shi.
Ke kin ga sheɗan ɗin a wajen?
A'a.
Kin gan shi a gun?
A'a, ban gan shi ba.
Bai zo taron ba kenan.
Wannan shedan ai ba a taɓa ban kwana da shi. Daidai idan shi ne ya so zai yi ban kwana da kai ɗin.
Da azumin ma sai an haɗu da shi?
To dai in dai ba a kiyaye ba ai dole za a haɗu da shi ɗin, ko ba haka ba?
Yanzu za a yi bankwana da shi ɗin ko kuma a'a ana tare?
To sun ce dai za su yi da shi tun daga yau ma sun ce za su je Ilganci.
Shi yanzu sheɗan an ci ta sallama da shi har abada tunda yanzu kin zo nan ko kuma a'a ana tare?
An yi sallama da shi har abada.
To shi ma dai wanda ake ganin kamar shi ne jagoran gangar sheɗan ɗin DJ ya ce shi ma ɗin bai fa gan shi ba, don shi da ya san za a gayyace shi ma da bai je ba.
A to ni ya za a inganci. Ni mun zo abin nan ne kiɗa. Muka taho kuma mun zo sai gashi kuma an zo an kama mu a cikin gurin.
Kun ga sheɗan ɗin ya zo gurin?
Sheɗan ana ganin sheɗan ne?
Yanzu da ka san za a gayyato sheɗan ɗin ya zo, za ka zo gurin?
Ba zan zo ba.
To ana cikin hakan dai sai ga aljanu sun bige wata, ikon Allah, to kaji inda ya ɓulla, don haka sai muka je gare ta ko ta gan shi. Ashe ita ɗin ma ba ganinsa te ba, aljanin ne suke ta giggilmawa a idanta duk yadda aka yi ta gansu, don wata ƙara kawai take yi.
Aljanu ta tayar. A nan ta tayar.
To masanin al'amuran aljanin nan dai Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya ce ita ma ba shaiɗan ɗin ta gani ba, ‘yan uwansa aljanu ne kawai suka yi mata aiki.
Dukkaninsu ai wakilan shaidan ne. Ai da man shaidanu na mutane da shaidanu na gaske ba'duhum awliya ba'd, shashin su ne yake jibintan al'amuran shashi. Saboda haka tare suke da shaidanun su. Saboda haka yanzu ko zuwa aka tinkare ta dan a yaƙi wannan shaidanin, shi guduwa kawai zai ya kauce ya bar jikinta kawai, sai kuma ta dawo normal. Kuma muna kira ga hukumar Hizba lalle lalle su riƙa hukunta mutanen nan.
Yanzu da za a kai ta kotu a ce za a yi mata bulala, janyewa zai?
Janyewa zai, ba ruwansa.
To mataimakin babban kwamandan hukumar Hizbar dai Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce dakarun Operation Ramadan Karim ne suka tarwatsa taron, don haka ba barinsu za su yi ba.
Wannan Operation Ramadan Karim ba mu sassauta ba bisa da korafin da muka samu na matasa sun shirya wata tsiya inda suka haɗa maza da mata, yara da manya, inda aka kira mawaka za a yi rakashe, a yi rawa, a yi rashin mutunci, wai suna abin ban kwana da shedan, inda za a zo a yi Ramadan sai bayan sallah kuma za a ci gaba ta asa. Da izinin Ubangiji za mu tura su wajen manta sabo don su girba abin da suka shuka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Jamilu Ilyasu Indabo. Ya ce ai dama an ce kowa da abin da ya dame shi, wai makocin mai akuya ya sai kura. Ana fama da abin da za a ci a sha bayan an kai azumi, amma wasu kuma suna holewarsu. Lalle waɗannan mutane suna buƙatar horo ko don saboda masu niyyar wannan mummunar halayya, Allah dai shi kyauta. Buhari Yaro kuya yake cewa masha Allah, Hizba aikin Allah, yayin da Sabiu dan Hajiya ya ce hukumar Hizba aiki yana kyau, Allah dai ya ƙara ɗaukaka. Murtala Abu ya ce to sabon salo kenan, ban kwana da shaidan, Allah dai ya shirya mu baki ɗaya. Sunusu Sandala ya ce ai su ne shaidanin, Allah ya shirya mu baki ɗaya. Ni'ima Ahmad ta ce o Hizba aikin Allah, Allah ya ƙara shirya mana zukatanmu da matasanmu baki ɗaya. Bashir Bello Suleiman gurin gawa kace Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da mako baso da doke kawo wannan rahotanni daban-daban. Aisha Dauda ta ce Baba Suda, wato su sun yarda watanni 11 suna tare da shedan, to su sani akwai mizanin auna ayyukan al'umma, Allah dai shi kyauta. Fatima Usman ta ce ai su ne shedanin, dan Allah a riƙe mana su sai bayan sallah a sake su Hizba, gudun kasu gurɓata mana ibada. Usman Ahmad ya ce ya kamata Hizba ta ɗauki babban mataki domin jan kunne ga matasa masu wasa da addini. Lawan Ismail Rano ya ce ai kenta su ma waɗanda aka kama ɗin su ban kwana da gidajensu har sai bayan sallar, wannan shine abin da ya kamata Hizba ta yi. Amma Mansur Sani unguwar Taiki fashewa ya da kuka ya ce kai jama'a, abin dariya da na kai co baya karewa, kuna yaɗa huɗubar shedan kuma kuna cewa ban kwana da shedan ɗin. Na so ɗaukan ra'ayin Imrana Idris unguwa uku, amma dai lokaci ba zai bari ba saboda ƙuracewar lokaci. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala sai mu ce Allah Ubangiji ya shirya, amin. To a nan kuma a yayin da dakarun Hizba suka tarwatsa wancan taron tsula tsiya, maza da mata sun haɗu wai za su yi ban kwana da mai gidansu sheɗan kafin Ramadan. Can a shafukan sada zumunta kuma har yanzu batun gobarar kasuwar sun gane ludayin take a kan dawo. Wasu na Suleiman Ɗanladi ta gano mana.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon, akwai batun da aka wayi gari har yau Litinin. Gobarar da ta tashi a kasuwar Singa da ke nan Kano a yammacin Asabar bata gama mutuwa ba, duk da cewar har yanzu jami'an kashe gobarar suna iyakar ƙoƙarin su. To an samu dai asarar dukiyoyi wanda aka iya sta akalla an yi asarar naira biliyan 5, da mutane ke cewar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya mai musu da alkhairi. Rayun wasu kuwa cewa suke ya kamata gwamnatin jihar Kano da ma sauran jihohi da su ƙara bawa ma'aikatan kashe gobara muhimmanci da ba su kayan aiki. Sai kuma wasu da ke bayyana ra'ayinsu da cewar ya kamata a ɗauki matakin ƙara faɗaɗa kasuwannin nan, musamman ma guraren da suke cikin cunkoso. Labarin mu da ke biye masu baya kuwa shine labarin da gwamnatin tarayya ta karɓi gwamnan jihar Kano a hukumance a matsayin cikakken ɗan jam'iyyar a filin wasa na Sani Abacha, har ma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya halarci taron da aka gudanar a yau Litinin, inda mutane ke cewar masha Allah, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a jihar mu ta Kano. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar a yi dai mu gani. Su kuwa wasu bayyana ra'ayinsu suka yi da cewar Allah ya ƙara jagoranci ga gwamnan jihar Kano Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
To yanzu kuma sai bitar rahotannin 'yan zazu tare da jakada Tijjana Adamu.
A rahoton 'yan zazun za mu fara da Yusuf Nadabo Ismail, wanda malamai magada annabawa suka magantu dangane da shigowar azumin watan Ramadana.
Ni ne Muhammad Sharif Adam Rijiyar Lemu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, an wajibta muku yin azumin watan Ramadan kamar yadda aka wajibta ga jama'un da suke gabaninku, ko kwa ji tsoron Allah. Ya ɗalibal kairi a ƙabil, ya mai neman alkhairi taho, ga hanyar neman alkhairi ta zo. Wa ya bagiya sharri, ya mai neman sharri a ransa, a ƙasir ka takaita, ba lokacin da za ka yi sharri ba ne. Fa inna lillahi utaqa'a, Allah yana da waɗanda zai yanta a watan Ramadana daga wuta, haka kawai zai yanta su personal saboda kyauta ta Allah. Kai baka son ka shiga cikin irin wannan alkhairi. Can kuma ya ce faman shahida minkum shahara falyasum, wanda rayuwarsa ta kai Ramadana to falyasum, yayi azumi. Da Allah ya ce faman shahida, shahida ɗin nan halara take nufi, babu inda shahida ta zo tana nufin wai in ka ga wata da idanka, a'a.
Rahoton Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuwa, mazauna yankin Gundutse ne suka koka dangane da ƙwace filin Idi da makabarta.
A sunana Ibrahim Ahmad, ni ne dagacin garin Gundutse, ƙaramar hukumar Kura. Mun waye gari an yi mun waya, aka ce gashi an ga gireda ta shiga filin idinmu ta fara abin ne ni. Kuma a gefen sa makabarta ce, ana binne mutane yanzu da fresh kabarurruka a guraren, tunda mu ma muna da takarda tun shekaru 20 da suka shige. Ba wani reserve bane na gwamnati da za a ce an ɗauka kuma an baiwa wani ma har yana auna fulote zai sayarwa da mutane.
A sunana Honorable Garzali Ibrahim, kamsila mai wakiltar mazaɓar Gundutse da ke ƙaramar hukumar Kura. Gaskiya ni ma dai sai kira na aka yi a waya ake.
Ba ku ka bada approval ɗin ba?
A ba mu bane gaskiya. Don wannan harkar ba mu san daga ina ma ta duro ba.
Ku ɗin ma?
Sai labari muka je an kawo gireda, ana so a zo za a zo a yanka filin Idi. Kaga ko mu yanzu sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
To a yayin da aka riga aka fara binciken tantancewa da rarrabewa tsakanin tsakuwa da tsaba akan wannan al'amari, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin waɗanda ake zargi da wannan yunƙurin kutse zuwa filin na sallar Idi da kuma makabarta a garin na Gundutse da ke ƙaramar hukumar ta Kura, amma sai dai sun bayyana cewa ba yanzu za su yi magana ba.
Shi kuwa Hassan Mahmud Ya'u ya jiyo mana ne yadda rundunar kishin Kano da haɗin gwiwa da Jami'ar Bayero suka gudanar da taro don tunawa da tsohon shugaban ƙasa General Murtala Ramat Muhammad bayan da ya cika shekaru 50 da ya masa kisan gyalla.
Shi ɗan adam abin da yake so in yana abin kirki, abin kirki ne, amma kuma yana buƙatar abu biyu: yana buƙatar ya samu masu kwaikwayonsa, kuma yana buƙatar bayan ya tafi a ci gaba da tunawa da abin kirkin da ya yi.
Za mu ja birki a rahoton Adam Abubakar Indallahi, wanda al'ummar unguwar Sharaɗa suka yi taron gangamin tsaro dangane da magance matsalar tsaro a yankin Sharaɗa.
Musamman ga shi kansa baturen 'yan sandan na Sharaɗa, wato CSP Abdulrahim Adamu, wanda ya faɗi makasudin gabatar da wannan taro da aka yi a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi.
Mun yi assuring ɗinku cewa insha Allah za mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana.
Bayan ji daga nasa ɓangaren ne kuma muka matsa ta gurin guda cikin dagatai da suka halarci wannan taro.
Suna na Ilyas Ma'azu Sharaɗa, daga cin Sharaɗa. In ka duba ai za ka ga ɗaruruwan mutane, limamai ne da na'ibai da masu unguwanni da manyan unguwa, duk gaba ɗayan gundumar Sharaɗa. Saboda haka alama ce da take nuna cewa mutane kowa ya damu akan matsalar tsaro. Muna ganin kuma insha Allahu za a samu abin da ake nema akan harkar tsaro, musamman lokacin azumi.
To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, gare ka.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.